Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين كرام المعصومين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ربي زدني علما. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To kamar yadda yan uwa na halkar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam suka zaɓi cewa yau suna gayyatar al'ummar musulmi domin taro na nuna murnan ranan ko watan haihuwar manzan tsira Muhammad ibn Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ali, kuma suka zaɓi cewa za su gabatar da maulidi a wannan muhalli, a wannan unguwa tamu, domin musu murna da kuma ainihin wato godiya da suka zaɓi cewa za su kawo wannan taro nan domin mutanen wannan unguwa tamu mu amfana da wannan aiki mai girma. Kafin mu ci gaba da Allah har san suke nan a dan kula da hanyar nan, ya zama an aje wani yana dan kulawa da hanya din, kasantuwan akwai masu abubuwan hawa suna wucewa dan kai zama an tare musu hanya. Sannan manya-manyan mutane suke can gefe-gefe su shigo nan, akwai wurare ga suna an tanada, ga kujeru nan ga kuma shimfiɗu nan. To muna fata Allah ta'ala ya taimaka. Sannan kuma muna so da Allah ɓangaren 'yan uwa mata ya zama na cewa da Allah an kasance masu kyakkyawan sauraron abin da za mu karanta. Ko ba komai Allah ta'ala cewa wa iza qara alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Doka ce, umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa idan ana karanta alqur'ani ku muminai ku saurara, ku yi shiru, tabbas za ku samu rahaman Allah. La'alla a cikin alqur'ani littahqiq, duk inda Allah ta'ala ce la'alla a cikin alqur'ani bi ma'ana littahqiq, dan tabbas, tabbatarwa. La'allakum turhamun, tabbas za a yi muku rahama. To saboda nan kuma sai zama cewa taro ne na girmamawa ga Muhammadu Rasulullahi. Kada ka ce mani taro ne na bid'a, kar ka faɗi haka nan. Ba mu da lokaci da mun yi magana akan tukuna duk abin da manzon Allah bai yi ba bid'a ne. Ka san abin da waɗansu suke cewa kenan, amma su bakin abin da ya zo musu kenan na ilimi. Amma da za mu baka hujja aƙaliya akan taron maulidi, sai mu ce shi taro, asalin taro, kowane irin taro na mutane halas ne, sai dai abin da za a yi shi ke haramtar da shi. Allah ya nan su bar wajen su fi kunnan da Allah. Abin da ke haramta taro, abin da za a yi. Yanzu misali sai aka ga taron mutane ana caca. Yanzu wannan taron menene? Haram, saboda caca haram ne, haramci. To da za su bar caca su zauna haka nan su kama hira, to haramcin ya gushe. In ka ga taro ana shaye-shayen giya, to yanzu taron haramun ne. To amma da za su daina wannan shaye-shayen su kuma suna hira, to yanzu haramcin ya gushe.
To sai aka ce taro ne, gashi an taru. Na farko za a rero waƙoƙi domin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na biyu za a salatin manzon Allah, sannan za a karanta alƙur'ani, sannan za a karanta tarihin Muhammadu Rasulullahi. To ha gani, to kuma in ka ce taro na maulidi bid'a ne tunda annabi bai yi ba, sai mu ce to annabi ya yi PDP, ba ta yin taro PDP. Annabi ya yi APC, APC ba ta yin taro. To in kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin finnar kenan, duk dan PDP dan wuta ne, dan APC dan wuta ne, saboda annabi ya PDP ba bai APC ba. Wannan mun baka hujja aqaliya ta hankali, ba sai mun kama aya ko hadisi ba. Yasa wannan taro namu taro ne wanda Allah ta'ala ya yarda da shi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ka zantar, ka yi godiya da ni'imar Allah. Akwai ni'imar da ta kai samar da manzon Allah? Babu ta. To ai wurin taron maulidi muna godiya ne da Allah ta'ala ya samar mana da Muhammadu Rasulullahi. To saboda nan mu a wurin mu taron maulidi wajibi ne, wajibi ne. Kuma ya zo a hadisi, man sanna sanatan hasanatan falahu ajrha wa ajr man amila biha. Wanda ya sunnanta wata sunna, ma'ana wani aiki na alhairi ka sunnanta shi na alhairi, to kana da lada da ladar wanda ya yi aiki da abin. Haka nan wanda ya sunna mummuna yana da zunubi da zunubin wanda ya aiki da ita. Wannan kenan. To za mu shiga ƙoƙuwar abin da ya tara mu a nan, shine tarihin manzon Allah. Man huwa Muhammadu Rasulullahi. Za mu tafi a gurguje ne saboda zan ɗauki mawdu'o'i wato daban-daban. Sai na Rasulullahi huwa ibn Abdullahi. Allah wannan ruwan ko da ɗauke su ganin saboda za su ce mana Safa da Marwa yaran nan. Ko a kai musu can a rabe musu shi, in an rabe musu shi kenan an huta. Matuƙar suna ganin su za su dinga damun mu nan, kai musu can sai a rabe musu shi kenan. Man huwa Rasulullahi? Huwa allazi qala ta'ala fi haqqihi, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Shine wanda Allah ta'ala ya aiko shi a cikin ummiyai mutanen Makka, rasulan, matsayin manzo. Wani wuri ce mashi rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara. Rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara. Manzo ne daga Allah, yana karanta littattafai tsarkakki. Wannan yana sun an musu magana ba mu sun sakura mun suna mana surutu. Rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara, manzo ne daga Allah yana karanta littattafai tsarkaki, takaddu bi ma'ana alqur'ani. Shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin sa cewa Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi warwana simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum al-maghfirata wa ajran 'azima. Wannan doguwar aya tana siffanta wane ne manzon Allah. Shine wanda Allah ya aiko da shi da waɗanda suke tare da shi, sahabbansa da ahalin gidansa. Allah ce ashidda wa alal kufari, masu tsanani ne, ba su sauci tsakanin manzan Allah da sahabbansa, tsakaninsu da kafirai ba sassauci malam.
Ashidda al kufar ruhama'u bainahum, amma suna da tausayi tsakaninsu. Ma'ana duk inda mumini yake yana tausan mumini. Duk inda mumini yake mai imani mai shaida da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to yana tausan dan uwansa mumini. Ina fata an fahimta. Wannan sifa ce da Allah ya siffanta bayansa. Kuma ya ce tarahum, kana ganin su ruka'an suna ruku'u, su mu'minan nan sujjadan suna sujjada, ya bi ta gona fadlan minallahi, suna neman falala Allah, waralwana suna neman yarda Allah. Shi sama Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya da su sun yarda Allah. To Allah ta'ala ƙarshe yake cewa zalika masaluhum fit taurati, waɗannan misalin su ne a cikin attaura, wa masaluhum fil injil, misalin su ne a cikin Linjila, misalin su ne a cikin Linjila, a cikin attaura da Linjila. To kuma ga misalin su nan fil qur'an, a cikin alqur'ani mai girma. To wannan shine Muhammad Rasulullahi dan Abdullah. Akwai wata sabuwar dasisa da Yahudawa suke yadawa, malaman musulunci sun ɗauka suna fassara cewa uwayen manzan Allah suna wuta, wal iyazu billahi. Wannan magana da suke yadawa ba ilimi bace, ƙarya ce. Manzan Allah uwayensa, bari baka misali, bari baka hujja aqaliya ta hankali. Wane ne mahaifinsa? Abdullahi. Wane ne kakansa? Abdul Muttalib. To yanzu shi sai na Abdul Muttalib in bai yi imanin da Allah ba, ya sa ɗansa suna Abdullahi? An allura? Idan Abdul Muttalib bai yi imanin da Allah ba, ya sa ma ɗansa suna Abdullahi bawan Allah? Ka gani? To sai suka ɗimoce. Abinda ba su gane ba shine a sahihin tarihi shine su uwayen manzan Allah suna addini ne da addinin Annabi Ibrahima, domin su ne Banu Hashim. Hashim kuma ɗan Isma'ila ne, suna cin zuriyar Annabi Isma'ila. Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahima ne. To kaga tsatsan manzan Allah baki ɗaya uwaye da kakanni su muminai ne. Ina fata an fahimta, lalle muminai ne. To saboda nan wannan magana ba ta da tushe, ba ta da asali. Ina son wani lokaci insha Allah zan yi dogon bayani akan wannan. Za mu karanto tarihin aba'un nabi wa ajdadi, uwayen annabi da kakannin. Za mu karanto, muna da tarihin su tun daga annabi Adam. Muna da tarihin uwayen manzo Allah tun daga annabi Adam har zuwa sayyidina Abdullahi. In ka duba wani littafi a ƙa'idar Islamiyya fil Qur'an. To ga hadari ya taso, amma dai in an sako da ruwa sai mai addu'a. Eh, ayi haƙuri da Allah. Eh, ba mamaki iska ya zo wuce. In an sako da ruwa kawai sai mai addu'a. To ala ayi halin uwayen manzan Allah ba za a tuhumce su da cewa Allah dan natsu kada iska ya watsa mu insha Allah. A dan natsu kaɗan. To sannan in ka dawo a ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne wanda yake ya fi kowa ɗabi'a mai kyau a duniya. Saboda haka ma Allah ta'ala ce masa wa innaka la ala khuluqin azim, lalle ne kai kana bisa ɗabi'u manya manyan ɗabi'u. Manzo Allah na bisa manya manyan ɗabi'u, ɗabi'unsa manya ne. Shi yasa ma saboda ɗabi'unsa ake ce masa sadiqul amin, sadiqu mai gaskiya. Kuma Larabawa su sa manzo Allah suna Muhammadul Aminu saboda amincinsa. An gane ai. Idan kun tanadi ɗan abubuwan raba, kuna iya kuɗin ci gaba da ɗan rarraba kafin iskan ya abin nan. In Allah sa an gama rabawan iskan bai hadari bai tada mu, sai mu kammala. Dan abin da za a dan ba mutane an tanadi shi a dan babba da haka.
Saboda yanayin hadari. To wannan kenan. To a in muka ɗauko sashen ɗabi'u, nan ne za mu gane manzon Allah manzo ne, saboda ba wanda ya kai shi ɗabi'a ta gari cikin mutanen duniya, ba wanda ya kai annabi ɗabi'a ta kirki, ba shi. Wajen amana, wajen gaskiya, wajen adalci, wajen haƙuri, ba wanda ya kai annabin rahama. Sannan a cikin annabawa baki ɗaya shine shugaba, shine jagora. Wannan kuma ba mai ja, kowa ya sake cewa annabawa baki ɗaya shugabansu Muhammadu Rasulullahi shine katimul anbiya, katimun nabiyyin wal mursalin, shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin haƙinsa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zama rahama ga dukkanin talikai. Manzo Allah rahama ne a cikin dukkanin talikan duniya, har ga dabbobi da tsuntsaye. Sannan shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙinsa yake ce masa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. Ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lullubewa, qumil layla illa qalila, nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alayhi wa ratil qur'an tartila, inna sanulqi alayka qawlan saqila. Nan Allah yana koda annabi, yana bashi umarni, yana bashi doka, ya tsaya ya tsayo dare ya ibada, ya bauta ma ubangijinsa. Ya yi halin mudassir qum fa anzir, ya mai lullubewa tashi kai wa'azi. Anan Allah ta'ala yana bashi doka ya tashi ya faɗaka da al'umma. Wani ne ce masa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'mini, kai tunatarwa domin tunatarwa tana amfanin mu'minai. Yadda tunatarwa, wa'azi, faɗakarwa da alƙur'ani take tunatarwa, kamar yadda ainihin yadda take amfani, kamar yadda kamar a ce damana, ana cikin damana ruwa sun ɗauke, ai kamar sati biyu ba a yi ruwa ba. To haka a lokacin da aka ga hadari ana buƙatar a yi ruwa. To haka nan tunatarwa take amfanin masu imani. Kuma Allah ta'ala ce masa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'min. Wani sai ce fa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id, kai tunatarwa da alqur'ani ga wanda ke jin tsoron narkon azabata. Saboda nan babu wani aiki face manzan Allah ya ɗabbaƙa shi kamar yadda Allah ta'ala ya hore shi. Yasa manzan Allah rahama ne, zuwansa duniya rahama ne. To amma mu yanzu wannan rahama da manzan Allah ya zo mana ita, alƙur'ani an aje iyaka a karanta, a fassara, a yi masafa, shikenan. Amma a hukumance an ƙaurace ma alƙur'ani, shi yasa muka shiga cikin halin da muke ciki, yasa muka shiga cikin musiba. Kadiba a cikin halin da al'umman musulmi suke cikin su, al'umma tana cikin hali malam, a kama mutane, a kashe mutane. Mun koma kaman yanayin larabawa kafin zuwan musulunci lokacin jahiliya, haka suka samu kansu. Sai ƙiyayya, sai gaba, sai faɗa, sai yaƙi. Shi yasa ma Allah ta'ala ke ce musu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hubratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Yace wal takun minkum ummatan yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ku tuna ni'imar da muka yi gare ku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuke maƙiyan juna.
To waccan kalma ɗin ta maƙiyan juna ita ce ta dawo ga mutanen Najeriya. Fulani su kashe manoma, manoma su kashe Fulani, hatta kai mai yanzu kawai za a shigo cikin gari a kashe mutane shikenan. Mahukunta ba rusu talaka, jahiliya kawai ma. To ala ayi halin, al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne wanda yake yana da buƙatar mu sake babban nazari kansa. Tarihin manzo Allah ga yanan bajajacin Alƙur'ani, duk ayoyin ka ɗauko ka karanto, to za ka ga suna magana akan waye Muhammadu Rasulullahi. Ba mu ɗauko abin shahi tasawar shi da zaman shi gwarzo har ya zuwa annabta, saboda ba mu da natsuwa ga hadari ya taso, da sai mu ɗauko dogon tarihinsa. So amma dai a taƙaiƙaice, a gurguje, shine dalilin zuwan manzon Allah dan ya kawo gyara a duniya, kuma annabi ya kawo gyara kuma ya tafi. Annabi ya yi gyara ya tafi, amma al'amura sun lalace. Abinda annabi ya kawo yana nan Alƙur'ani, amma aiki da shi an zubar, shi yasa muka samu kanmu halin da muke ciki. Na so ne ya zama ƙarshe na yi magana akan halin da Najeriya take ciki, khususan halin da mu nan Jibiya Local Government muke ciki. Muna cikin masifa, ba mai hidda masa Allah. Bari tunanin mahukunta kwandam, mahukunta kwandam, tataccen manya-manyan tantagari azzalumai ne. Kuma ku talakawa har da laihin ku kuke zaɓen su, kuna ganin mahita ne su. Ka gani malam. To saboda kanan kuma abin nan da manzon Allah ya zo da shi bai wucewa, yana nan tabbaci. Saboda nan muna fatan zuwan manzon Allah ya zama rahama gare mu kamar yadda zama mutanen farko. Da yake an fara yayyafi, insha Allah za mu dakata nan. Muna fata insha Allah za mu haɗu a halkan Amiral Mu'minin sati mai zuwa insha Allah. Abinda mu kawo nan ba can za mu kawo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.